Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 19 ga Oktoban 1991 aka yi zaɓen fidda gwanin 'yan takarar gwamna na jam'iyyun SDP da NRC. Waɗannan jam'iyyun dai gwamnatin mulkin soji ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida ce ta kafa su, ita ta shirya musu manufofi da tsarin mulki, sannan ta umarci 'yan siyasa su zaɓi wacce suke so su shiga. Gwamnatin ta ce ta yi haka ne domin kakkaɓe tasirin tsofaffin 'yan siyasa da suka taka rawa a jamhuriya ta farko da ta biyu. Sai dai duk da haka ba a tsira ba. Domin kuwa duk da yake sababbin 'yan siyasa sun shiga jam'iyyun, amma dai gyauran NPN ne suka mamaye NRC, yayin da ita kuma SDP gyauran PRP da UPN ne suka mamaye ta. Ko da yake akwai sabuwar tafiya ta Janar Shehu Musa Yar'adua mai ritaya, wacce ita ce tafi ƙarfi a jam'iyyar. Da fari dai gwamnatin ta umarci jam'iyyun ne su fitar da gwanayensu ranar 24 ga watan Agusta, daga baya ta ɗaga zuwa 7 ga Satumba, daga ƙarshe kuma ta mayar zuwa rana irin ta yau, wato 19 ga Oktoban 1991. Fiye da 'yan siyasa 300 ne suka nemi takarar a jihohi 30 da ke faɗin ƙasar nan. Jihar Legas ita ce tafi yawan 'yan takara, inda mutane 24 suka nemi tsayawa SDP da NRC takarar gwamna. A nan Kano, mutane 11 ne suka tsaya takarar, biyar a jam'iyyar NRC, sai kuma shida a jam'iyyar SDP. A jam'iyyar NRC, jami'ar zaɓe Mrs. E.S. Adaba ta sanar da cewa ƙuri'u 98,269 aka kaɗa a zaɓen, kuma Architect Kabiru Ibrahim Gaya ya yi nasara da ƙuri'u 80,266. Alhaji Ibrahim Baban Kowa ne ya zo na biyu da ƙuri'u 15,760, sai Alhaji Isa Ibrahim ya zo na uku da ƙuri'u 990. Na huɗunsu Alhaji Mahmud Taraju ya samu ƙuri'u 847. Alhaji Bala Abdu Mai Kanwa shi ne ya zo na ƙarshe da ƙuri'u 406. Ita kuwa jam'iyyar SDP sau huɗu ana zaɓen fidda gwani kafin jam'iyyar ta samu wanda zai tsaya mata takarar gwamna a Kano. Wannan ba rasa nasaba da zazzafar adawar cikin gida tsakanin ɓangaren Santsi da ɓangaren Taɓo da kuma magoya bayan 'Yar'aduwa da ake wa laƙabin Kurdawa. A zaɓen da aka gabatar a rana irin ta yau, baturen zaɓe Mr. Olufemi Abiola ya ce babu wanda ya cika sharuɗan cin zaɓen a cikin 'yan takarar, amma dai Alhaji Ahmadu Rufa'i na ɓangaren Taɓo shine jagaba. Da haka a ranar 12 ga Nuwamba aka sake zubawa, inda Alhaji Ahmadu Rufa'i ya sake yin nasara da ƙuri'u 168,263. Alhaji Aminu Inuwa na ɓangaren Santsi ya zo na biyu da ƙuri'u 55,775. Na ukunsu shine Injiniya Magaji Abdullahi na ɓangaren Kurdawa, wanda ya samu ƙuri'u 55,032. Sai kuma Alhaji Musa Magami ya zo na huɗu da ƙuri'u 3,284, yayin da Alhaji Nasir Muktar ya zo na biyar da ƙuri'u 120. Na ƙarshe shine Alhaji Sani Bello, wanda ya janye daga takarar a jajiberin zaɓen, amma ya samu ƙuri'u 5. Sai dai tun kafin sanar da sakamakon, ɗaya daga cikin 'yan takarar, Injiniya Magaji Abdullahi, ya ce shi ma wannan zaɓen an tafka maguɗi kamar yadda aka yi a zaɓen 19 ga Oktoba. Injiniya Magaji Abdullahi ya shaida wa 'yan jarida cewa magoya bayansa sun gano sakamakon zaɓen Gabasawa da misalin ƙarfe 1:30 na dare a gidan Alhaji Ahmadu Rufa'i, har ma sun kama baturen zaɓen da mataimakansa suna sauya sakamakon, amma sun ƙwace takardun sun tsere, yayin da masu tsaron Ahmadu Rufa'i suka bi su suna harbin su da bindiga. Shi kuwa wanda aka sanar ya zo na biyu, wato Alhaji Aminu Inuwa, sai ya garzaya kotu gaban mai shari'a Abdu Aboki, inda ya kalubalanci sakamakon zaɓen da aka sanar. Alhaji Aminu Inuwa ya yi da'awar cewa bisa lissafinsa shi ya ci zaɓen da ƙuri'u 61,242, amma aka yanke masa aka sanar da 55,000 da 'yan kai. Ya kuma ce Alhaji Ahmadu Rufa'i ya samu ƙuri'u 37,611 ne, amma aka yi masa arin gizo zuwa 168,000 da 'yan kai. Don haka, a ranar 18 ga Nuwamban 1991, Mai shari'a Abdu Aboki ya dakatar da uwar jam'iyyar SDP daga miƙa hukumar zaɓe wato NEC sunan Ahmadu Rufa'i a matsayin ɗan takara. Kafin kotu ta kai ga yanke hukunci kuma, sai hukumar zaɓe ta NEC ta soke zaɓen Kano tare da sauran jihohin da ke fama da rikici. Sai a ranar 5 ga Disamba aka sake gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar SDP a karo na uku. A wannan karon kuma sai Injiniya Magaji Abdullahi ya samu ƙuri'u 42,820 tare da nasara a ƙananan hukumomi 17, yayin da Alhaji Aminu Inuwa ya samu ƙuri'u 38,466 da nasara a ƙananan hukumomi 16. Amma dai zaɓen bai yi kaye ba, domin babu wanda ya samu kaso 1/3 na ƙuri'un da aka kaɗa a kaso 2/3 na ƙananan hukumomin jihar Kano. Wannan ya sa ranar 9 ga Disamba, ana saura kwanaki 5 zaɓen gwamna, SDP ta sake gudanar da zaɓen fidda gwani a karo na huɗu. A wannan zaɓen ne aka tabbatar da Injiniya Magaji Abdullahi takara ana saura kwana 3 zaɓen gwamna. Sai dai wannan sakamako bai yi wa 'yan santsi daɗi ba, nan take suka umarci duk mabiyansu da su zaɓi jam'iyyar hamayya ta NRC. Don haka a zaɓen gwamna, Architect Kabiru Ibrahim Gaya ya yi nasara da ƙuri'u 325,145. A ƙasa da makonni 3 kuma aka rantsar da shi ya zama gwamnan jihar Kano na farar hula na uku bayan Alhaji Abubakar Rimi da Alhaji Sabo Bakin Zuwo. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.